Ana gani an yi wa 'yar wani fyaɗe, sai a je a ce mai unguwa ya kashe maganar, ko kuma ma mai unguwa ne ya abu. Sai ga ana bin mutum bashin da bai taka kara ya karya ba, an je gurin 'yan sanda an kai shi kurkuku. Mun san cewa da yawa daga waɗanda suke a kurkuku a yanzu haka, wato ba mutane ba ne waɗanda ya kamata su kasance a kurkuku.
Jagoran rundunar lauyoyin ƙungiyar Shield for Justice, wato garkuwar adalci, Barista Audu Bulama Bukarti, yayin da yake bayani kan wasu daga cikin irin matsalolin da suka hango na faruwa a jihohin arewacin Najeriya har da Abuja. A yayin taron gabatar da ƙungiyar garkuwar adalci da ya gudana ta kafar Zoom, Barista Bulama ya bayyana manufofi, tsare-tsaren da ƙungiyar ta zo da su domin kare haƙƙin marasa galihu da al'ummar arewacin Najeriya.
To dai waɗannan matsalolin suka sa muka ce to kamata ya mu ƙirƙiri wata tafiya wadda za ta ba da dama wato ga lauyoyi masu son taimakon al'ummarsu da kuma sauran al'ummu damar wannan taimako ta wata hanya tsararriya. Sannan kuma ya ba wa su kansu lauyoyin damar su zo su dunkule su yi aiki tare kuma su tsaya wa juna in an samu matsala, su kuma koyi aiki a gurin juna. Wannan ta sa muka kirkiri wannan tafiyar. Saboda haka wato babban idiyar tafiyar nan shine a samu wani tsari na wata hanya mai sauƙi da masu ƙorafin an danne musu haƙƙi za su iya turo ƙorafinsu a saurara. Idan aka saurara, idan har lalle an ci musu, wato an danne musu haƙƙi, to ko kuma an zalunce su, to shikenan sai mu tura wa lauyoyin da suke wannan jihar, su kuma lauyoyi su taimaka wajen wato kwato wannan haƙƙi.
Haka ma Barista Bulama ya sanar da cewa ƙungiyar Amnesty International ta ɗauki nauyin horas da lauyoyi 200 kan yadda za su gudanar da aikin nasu ƙarƙashin ƙungiyar Shield for Justice. Malam Isa Sanusi, wanda shine daraktan Amnesty International Najeriya, ya koka cewa an bar arewacin Najeriya a baya wajen fafutukar kare haƙƙin al'umma.
Yanzu misali zan baka, idan yanzu ɗan sanda ya kashe mutum a Legas, wani ɗan sandan kuma ya kashe mutum a Kano, zaka ga yadda za a yi maganar ma daban yake. Saboda me? Saboda su a can wurin su kashe mutum ɗaya zai sa gaba ɗayansu da manyansu da yaransu da marubutansu da lauyoyinsu kowa zai riƙa magana a kai, amma mu ba a yin haka. Sannan mu ne muka fi kowa matsala da ta shafi zalunci da danniya da rashin gaskiya. Kullum mu ne a baya, kullum mu ne za ka ji abubuwa masu tada hankali. Misali, idan kullum kana sauraron Barkata Rediyo, za ka ji abubuwa masu tada hankali wanda yake ya kai tsammanin ma to wannan ɗan adam ne yake wa ɗan adam a cikin rayuwar duniya irin ta wannan zamanin. Saboda haka wannan forum ɗin, in Allah ya yarda, zai zama matashiya kuma zai buɗe wani babi wanda yake mutane za a samu dama a taimaki mutane. Duk wanda ya taimaki wanda yake da rauni, Allah zai taimake shi.
Ƙungiyar Shield for Justice, wato garkuwar adalci, wacce ta tattaro sama da lauyoyi 200 daga jihohi 19 na arewacin Najeriya da Abuja, za ta fara gudanar da aikinta ta hanyar haɗa kai da al'umma da sauran hukumomi domin tabbatar da adalci ga kowa. Dr. Najib Gambo ɗaya ne daga cikin jagororin wannan tafiya, ya yi bayani kan tsarin da aka tanada domin ƙarfafa lauyoyi wajen gudanar da aikin su cikin kuzari.
Bayan abin da kuke yi na tsakani da Allah, to akwai kuma wani benefit da ya kamata ya zamanto cewa taimakon da kuke ya ba ku damar kun samu wannan wato benefit. Yawanci al'ummar da suke aikin jin kai, da ka ga gwamnatocin ƙasashen da suka ci gaba da dama suna wato shajja'a su, suna ba su abubuwan da ya shafi ƙarfin gwiwa. To mu ma za mu yi amfani da wannan damar. Kamar al'ummar da take gwamnati a Amurka, ni dai yadda na sani, shekara 5 ko 7 da ya wuce, in dai mutum yana aikin volunteer kamar yadda ku kuka ba da ƙarfinku da tunaninku da ƙwarewarku za ku yi wannan aiki, shine duk mutum ɗaya, duk awa ɗaya da kai, akwai inda ake recording ɗin cewa ka yi aiki na awa ɗaya. A shekara idan mutum ya yi abin da ya shafi awa 5,000, takan kai akan ɗauke shi a kai shi gidan gwamnatin White House a ba shi gudunmawa. Domin a wancan lokacin da awa ɗaya daidai take da dala 34 na gudunmawar da kai. So yanzu ka duba a ce a shekara ka ba da 5,000 hours akan jin kan al'umma.
A nasa ɓangaren, Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya gargaɗi lauyoyi da su shirya fuskantar ƙalubale.
Wannan harka ne na sacrifice, kuma harka ne na haƙuri, kuma harka ne na jajircewa, kuma harka ne na haɗin kai tsakaninmu gaba ɗaya.
Kuma harka ne na rufe kunnuwa, za ka ji abu kaman baka ji ba, za ka kalli abu wani sa'in kaman baka kalla ba, dole ka yi haƙuri. Kuma babban abu shine akwai ƙalubale da yawa a cikin wannan tafiya. Ƙalubale na farko shine yadda ita gwamnati da kake faɗa da ita za ta tsane ka. Fafutuka ce, dole sai kun yi haƙuri, kuma ba irin zagi da cin mutunci da ba za ku kalla ba. A matsayin ku na lauyoyi, abu ne da kuka yi shi saboda Allah, saboda kare hakkin mutum ko kuma ku tsaya wa mutumin da bai da ƙarfi.
Da yake tsokaci, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya danganta wannan aiki da koyarwar Musulunci, yana mai cewa kare haƙƙin marasa galihu wani abu ne da ya samo asali daga addini.
In aka duba za a ga annabawa da yawa an aiko da su ne domin su kare haƙƙoƙin ɗan adam game da abin da ya shafi rayuwarsa da addininsa da dukiyarsa da mutuncinsa da nasabarsa. Alal misali, idan ka ɗauki ƙissar Annabi Musa alaihi salam, wanda ya yi ta fama da zaluncin Fir'auna, za ka ga kashe 'ya'yan Bani Isra'ila maza da ya riƙa yi, shi yasa aka tura shi lallai ya kare haƙƙoƙinsu na wannan ran da ake rasawa.
A ganin waɗannan lauyoyi, ta hanyar yin rubdugu ga matsalar cin zarafi da take haƙƙin ɗan adam, za a iya samar da adalci mai nagarta a yankin arewacin Najeriya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.